Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Sojoji sun ragargaza 'yan bindiga muƙarraban Alhaji Layi kuma sun ceto mutum biyar. Jami'an rundunar haɗin gwiwa ta tsaro sun hallaka 'yan bindiga 20 tare da ceto wasu mutum biyar da aka yi garkuwa da su yayin samamen da suka kai a Gaskiya Bana, ƙauye mai iyaka da jihohin Niger da Kaduna a ƙaramar hukumar Munya ta jihar Niger. Mun samo wannan rahoton ne daga jaridar The Nation. Waɗanda aka yi garkuwa da su an gano sun kwashe wata ɗaya a hannun 'yan bindigan. 'Yan bindigan an gano suna aiki ne da riƙaƙƙen shugaban masu garkuwa da mutane, Alhaji Layi, wanda ya kafa dabarsa kuma yake ɓarna a Gaskiya Bana da ke ƙaramar hukumar Munya. Aiki da dakarun sojojin suka yi ya kwashe sa'o'i 5 suna yi. Kwamishinan Tsaron Cikin Gida da Walwala, Emmanuel Umar, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce jami'an sun kutsa maɓoyar 'yan bindigan waɗanda suka arce tare da barin waɗanda suka sace da kuma kuɗaɗensu. Kamar yadda Umar ya ce, jami'an sun ci karo da wani harin kwanton ɓauna da 'yan ta'addan suka kai masu a Unguwan Aboki, amma suka daƙile shi tare da halaka wasu 'yan ta'addan kuma suka sa su dole suka ja da baya. Kwamishinan ya bayyana sunayen waɗanda aka sace da Yakubu Abuba, Susan Sunday, Patience Sunday, Lazarus John da Bulus Yahaya, inda ya naɗa da cewa duk waɗanda aka sace ɗin daga ƙauyen Chikun suke na jihar Kaduna. Dukkan waɗanda aka sace ɗin an yi musu bayani tare da sake sada su da iyalansu bayan an duba lafiyarsu. Ya yaba wa ƙoƙarin hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki wurin murƙushe lamuran ta'addanci a jihar. Sun ƙara da ceto wasu mutum 15 daga sansanin 'yan bindigan a jihar. Ga wani labarin, rikicin makiyaya da manoma ya yi sanadiyyar mutuwar mutum takwas, an ƙona gidaje 47 a Borno. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Borno, Abdu Umar, ya ce aƙalla mutane takwas aka kashe tare da ƙona gidaje 47 a wani rikici tsakanin manoma da makiyaya saboda shiga gonaki a ƙaramar hukumar Bayo ta jihar. Kwamishinan ya bayyana hakan ne ranar Asabar 3 ga watan Disamba, shekara ta 2022, a wani taron da shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da ta manoma a birnin Maiduguri. Ya bayyana cewa mutane takwas aka kashe sun haɗa da ƙananan yara uku, inda ya ce lamarin ba ƙaramin abin damuwa ba ne ga hukumomin tsaro a jihar. Ya kuma shaida cewa a ƙarshen taron da aka gudanar, za a samar da hanyoyin daƙile ɓarakar ta hanyar sanya ido kan makiyaya da ke ƙaura a yankin. Umar ya bayyana cewa an kama wasu da ake zargin da hannu a wannan aika-aika kuma an kai su kotu domin gudanar da bincike da kuma hukunta masu laifi. An ruwaito cewa waɗanda suka halarci taron sun haɗa da shugabannin hukumomin tsaro, manyan jami'an gwamnati da shugabannin ƙungiyoyin biyu da suka samu saɓani. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah (MACBAN), Ahmadu Musa Karube ya ta'allaka faruwar lamarin ga yawaita nome hanyoyin shanu a cikin dajuka. Ya ƙara da cewa shanu ba furewa suke ba, dole su samu hanyar wucewa, amma sau tari za ku ga manoma sun nome hanyoyin shanu. Magana ta gaskiya akwai buƙatar magance hakan cikin gaggawa. Har ila yau wakilin manoma, Hassan Musa, shi ma ya ce tabbas za a daina nome hanyoyin shanu, amma akwai buƙatar gwamnatin jihar ta haramta kiwo cikin dare. Ana yawan samun saɓani tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya, musamman a ƙarshen damuna lokutan da ake ɗauke amfanin gona. Labarin, kwamandan Boko Haram ya bayyana gaskiyar dalilin da ya sa shi da mayaƙansa suka miƙa wuya. Wani kwamandan Boko Haram da ya miƙa wuya mai suna Malam Adamu Rugu-Rugu ya bayyana dalilin sa da ya sa ya ajiye makaman yaƙinsa. Rugu-Rugu ya bayyana cewa ya yanke shawarar fitowa daga jeji tare da mayaƙansa da dama saboda roƙo da shiga lamarin da Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya yi. Ku tuna cewa dakarun sojoji sun kai zafafan hare-hare ta sama da ƙasa a wuraren mayaƙan Boko Haram da ISWAP, lamarin da ya tursasa ajiye makaman yaƙinsu da kuma miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai. Na gano cewa abin da nake aikatawa ba daidai ba ne ba, inji Rugu-Rugu. Da yake magana a sansanin da aka ajiye fiye da 'yan ta'adda 14,000 da suka miƙa wuya tare da iyalansu a Maiduguri, Rugu-Rugu ya ce ya samu sunansa ne daga ayyukansa a filin daga yayin da suke arangama da dakarun gwamnati. Sai dai kuma ya bayyana cewa daga baya ya gano cewa abin da yake ba daidai ba ne ba, kuma da gaske gwamnati take za ta harbe su. Ya ce dalilin da ya sa haka ne ya yanke shawarar taimakawa wajen lallashin mayaƙa da dama kan su fito daga jeji suna masu miƙa wuya. Rugu-Rugun na cewa, "Ina daga cikin kwamandojin.
Na samu sunan Rugu-Rugu wanda ke nufin babu tausayi daga filin daga. A filin daga ina da matuƙar hatsari saboda ina lalata duk abin da ya zo hanyata, ba ni da tsoro, waɗannan makin da kuke gani a jikina ya kasance saboda rashin tsorona ne. Gwamnan ya ji labarina sannan ya san cewa idan aka lallaɓa ni na fito, mayaƙa da dama za su biyo ni, ni kuma ta haka ne na fito na miƙa wuya. A wannan sansanin zan ce gwamnatin Janar Abdel Ishaq suna yi wa mu da mu miƙa wuya ƙoƙari sosai, sun lallashe ni sannan sun ba ni tabbacin cewa idan na ajiye wannan turba da bai da amfani, za a kula da mu, za a kula da mata da yaranmu sosai, idan waninsu ya shiga halin rashin lafiya, muna da likitoci a nan da suke kula da su. Jaridar Vanguard ta tattaro cewa an fitar da Rugu-Rugu daga cikin jerin 'yan ta'addan masu taurin kai saboda nasarar da aka samu wajen tattaunawa da shi. Ya taimaka wajen lallashin mayaƙa da dama don su miƙa makamansu, yana mai ba su tabbacin cewa da gaske gwamnatocin tarayya da jiha suke game da karɓar su. 'Yan sanda sun kama matar da ta binne jaririn da ta haifa a Jigawa. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa ta ce jami'anta sun kama wata mata mai suna Balaraba Shehu da ke ƙauyen Tsurma a ƙaramar Hukumar Kiyawa bisa zargin binne sabon jaririn da ta haifa a banɗaki. Yayin da yake tabbatar wa BBC faruwar lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Lawan Shiisu Adam ya ce sakamakon bayanan sirrin da rundunar ta samu ne ya kai su ga gano matar da tono jaririn a banɗakin gidan. Bayan haihuwarta ne sai ta shiga banɗaki ta haƙa rami kusa da masai ta binne jaririn. Ya ce bayan tono jaririn ne aka garzaya da shi babban asibitin Dutse, inda likitoci suka tabbatar da cewa ya rasu. DSP Shiisu Adam ya ce matar ta sanar da su cewa ta samu ciki ne ba ta hanyar aure ba, ta kuma bayyana wani saurayinta mai suna Ahmadu Sale wanda aka fi sani da Ɗanƙwairo shi ne ya yi mata cikin. Kawowa yanzu dai matar mai shekara 30 tare da saurayin nata mai shekara 25 suna hannun jami'an 'yan sanda. Tuni Kwamishinan 'Yan Sandan jihar ya bayar da umarnin mayar da batun zuwa shalkwatar Cibiyar Binciken Manyan Laifuka ta rundunar da ke babban birnin jihar Dutse. Iran ta aiwatar da hukuncin kisa kan jami'an leƙen asirin Isra'ila. Iran ta ce za ta zartar da hukuncin kisa kan wasu mutum huɗu waɗanda ta zarga da aikin leƙen asiri ga ƙasar Isra'ila. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an aiwatar da hukuncin kisan da safiyar yau Lahadi. A watan Mayu, dakarun juyin juya hali na ƙasar suka ce sun kama wasu mutane da suka zarga da sata da garkuwa da mutane da kuma ƙwace. Ƙasashen Isra'ila da Iran sun kasance maƙiyan juna, inda Iran ɗin ke goyon bayan ƙungiyoyin da ke adawa da Isra'ila irin su Hezbollah da Hamas. Musulmai na fuskantar barazanar ƙarewa a kudancin Najeriya. Al'ummar Musulmi sun fara zama nau'in al'umma da ke fuskantar barazanar ƙarewa a Najeriya, a cewar Ƙungiyar Kare Haƙƙin Musulmi na Najeriya (MURIC). Shugaban MURIC, Farfesa Ishaq Akintola, yayin da yake martani kan harin da aka kai babban masallacin Ughelli a jihar Delta a ranar Juma'a, kamar yadda aka wallafa a shafin ƙungiyar. Ya yi kira ga jami'an tsaro su binciko waɗanda suka kai harin kuma su ceto limamin da aka sace yayin harin. 'Yan bindiga sun sace Malam Muhammadu Sani, limamin babban masallacin Ughelli a jiya. An bindige masu ibada 11. 'Yan bindigan sun kutsa masallacin da ke Otobiwai Street a Okorodo a Ughelli, misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Juma'a, 2 ga watan Disamban nan shekara ta 2022. Dole duk mutane masu hankali su yi tir da wannan mummunan abun. Wannan wani shaida ne na harin ƙiyayya da ake yi wa Musulmi a kudu maso gabas a baya-bayan nan. Idan za a iya tunawa a farkon wannan shekarar, wasu mutane da ba a san su waye ba sun kashe sakataren ƙungiyar Musulmi na jihar Delta, Malam Musa Ogasa. An kashe Sheikh Ibrahim Iyoroji a Isu, ƙaramar hukumar Onicha ta jihar Ebonyi a ranar 4 ga watan Satumban nan shekara ta 2022. An kashe Musulmi bakwai a Orogi, Owerri, jihar Imo a ranar 5 ga watan Agustan nan shekara ta 2022. An kashe wasu Musulmai huɗu a Omoka kusa da Orlu ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 2021. Kuma 'yan bindigan sun kashe wasu Musulmi 11 a Fatakwal da Orlu a ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2022. An kuma kashe wasu Musulmai biyar kusa da fitacciyar kasuwar Abraka da ke Asaba, jihar Delta ranar 15 ga watan Satumban shekara ta 2017. Abin ba shi da ƙarshe. Da harin ranar Juma'a a babban masallacin Ughelli, abin ya yi yawa. Musulmai sun zama nau'in 'yan adam da ke fuskantar barazanar ƙarewa a dukkan kudu maso gabas. Dole a dakatar da abin.